An kashe shugaban ofishin jakadancin Faransa da ke ƙasar Morocco. Da sanyin safiyar yau ne aka tashi da wani babban abu a ƙasar Morocco, a inda jami'an tsaron ƙasar suka tsinci gawar jakadan ƙasar Faransa cikin jini. Wannan mutum da kuke gani a jikin hoton nan shine jakadan ƙasar Faransa a ƙasar Morocco, wanda duka watanni 2 kacal da sanya shi a matsayin ambasada bayan an yi canji. Jami'an tsaron ƙasar Faransa sun samu gawarsa ne a cikin gidansa da sanyin safiyar yau, a inda suka same shi an masa kisan gilla. An samu raunuka a jikinsa gurare da dama ta hanyar amfani da wuƙa, wanda daga bisani kuma aka ɗauke shi aka rataye shi a sama. Jami'an tsaro sun samu gawarsa jinin bai bushe ba, wanda hakan yake nuni da cewa an kashe wannan bawan Allah ne dab da asuba. Har zuwa yanzu jami'an tsaro ba su gano waye ya kisan ba, amma ana nan ana gudanar da bincike, tare da cewa an fi ƙarfafa zaton cewa masu kishin addinin Musulunci ne suka gudanar da wannan kisa akan wannan mutum, sakamakon zaman ɗari-ɗarin da ake tsakanin Faransa da ƙasashen musulmai a halin yanzu. Tun daga lokacin da Emmanuel Macron ya goyi bayan zanen ɓatanci da aka yi wa fiyayyen halitta a ƙasar ta Morocco, har izuwa yanzu ƙasar tana fuskantar barazana a ƙasashen musulmi, kama daga kan yanke alaƙa da su da kuma barazanar kai hari akan ɗaiɗaikun shugabannin ƙasar. To ai dama duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Hakan ce ta sa ƙasashen kafirai da dama na duniya ba su goyi bayan Emmanuel Macron akan abin da ya ba, a inda ma wasu suka aika masa da saƙonni, wanda saƙonnin sun fito suna ɗauke da magana kamar haka. Ba sai ta hanyar zanen ɓatanci ga annabin musulmai ba ne kaɗai Emmanuel Macron zai iya tabbatar da bayar da 'yancin faɗin albarkacin baki ga 'yan ƙasarsa. Babu shakka hakan neman fitina ce kawai. Wannan magana haka take, Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, fitina yake so, kuma ya riga ya same ta. Duk wanda ya ɗauki salon faɗa da Allah da manzansa, babu shakka ba zai zauna lafiya ba, sai dai Allah yana iya yi masa talala ta ɗan lokaci, amma idan Allah ya kama shi bai isa ya kuɓuce ba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Haka kamun Ubangijinka yake idan ya kama wata alƙarya alhalin tana azzalima, inna akhdahu alimun shadid. Lallai ne kamun Allah mai raɗaɗi ne, mai tsanani ne. Allah zai iya wa Emmanuel Macron istidraji, a yi masa talala zuwa wani lokaci, amma babu shakka aƙibarsa ba mai kyau bace ko a nan duniya ko a lahira, matuƙar bai tuba daga aiban tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Mai sauraro, mun gode ƙwarai da gaske da ka tsaya ka saurari wannan tasha. Idan ya kasance wannan ita ce ziyarar ka ta farko a wannan tasha, to ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.